An gabatar da bin iyaye akan jihadi, ma'ana bin iyaye ya fi jihadi. Bin iyaye ya fi me? Ya fi jihadi. Kun ga jihadi babban ibada ne. Kamar yadda riwaya ta zo daga Muawiya ibn Jahima, da ya zo zai je jihadi, aka tambaye shi, kana da tsohuwa, kana da mahaifiya? Ce ƙwarai. Annabi ya ce to tafi ka je gurin mamanka kai ta mata aiki da hidima, wannan shine jihadinka. Sannan iyaye matsayinsu ana kulawa da su sama da yadda ake kulawa da 'ya'ya. Riwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, wasu mutane sun yi tafiya wata rana, fada cikin ya zo ya lulluɓe su ya rufe su, ba su da ƙarfin da za su iya tura wannan dutsen. Suka ce to yau fa ba mu da yanda za mu yi, sai dai kowannenmu ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin da ya taɓa aikatawa, ya gaya wa Allah, in Allah ya karɓa, Allah ya buɗe mana wannan hali da muke ciki. Daga cikinsu wani ya ce, ni kam akwai babban aikin da na yi akan iyayena, ina son roƙi Allah ta dalilin wannan ko Allah zai yaye mana damuwan da muke ciki. Abin da ya faru shine, yana da iyayensa a gida guda, yana da kuma 'ya'yansa da matansa a gida guda, yana da ƙananan yara. Wata rana ya fita tatso musu nono, nono zai tatso musu shine abincinsu na dare a gona, nonon raƙuma ko nonon dabbobi. Ya tafi bai dawo da wuri ba, sai da dare ya yi har iyayensa suka yi bacci, amma wasu biyatu ya tazagaun, ‘yan ƙananan yaran kuma suna ta kukan yunwa, kuka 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 saboda yunwa. Allah raba mu da yunwa. Ya dawo da ƙwaryar nono a hannu, sai ya fara biyawa gidan mamansa da baban shi. Ki kula. Sai ya fara biyawa gidan mahaifiyarsa da gidan babansa. Ya ce ba zan kai abincin nan gidan ‘ya'yana da iyalina ba sai na fara kulawa da iyayena. Kun ga 'ya'yan kirki. Yana zuwa ƙofar gida ya tarar da iyaye sun yi bacci. Ya ce ni kuma ba zan taɓa tashin iyayena suna bacci in ƙwanƙwasa musu in tashe su, ni ba zan tashi iyayena daga bacci ba. To ya za a yi? Ya ce kuma ba zan tafi da wannan nono in kai in fara ba wa ‘ya'yana da iyalina ba, alhali iyayena ba su ci ba, ba su sha ba. Haka ya kwana a ƙofar gida da ƙwaryar nono a hannunsa, yana tsaye, wai yana jiran ko zai ji motsin sun tashi ya ba su nono, saboda su ma haka suka kwanta ba su ci ba su sha ba, kuma shine mai kawo abincin. Kwana ya yi sai da aka yi assalatu aka kira sallah, ya ji motsinsu ya je ya kai musu, suka ɗebi iya wanda zai ishe su, sauran shine ya ɗauka ya kai wa 'ya'yansa bayan sun gama koke-koken yunwa. Ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, idan na yi wannan abun don girmama iyayena da mutunta iyayena da fifita iyayena, Allah ka yaye mana wannan mummunan hali da muke ciki da dutse ya lulluɓe mu. Wallahi malama, kawai sai dutsen nan ya buɗe. Allah ya karɓi addu'a. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya ruwaito shi da Imam Muslim. Hadisi ne ingantacce. Abinda hadisin yake nuna mana, su dai mutanen da mutanen kirki suna kula da iyayensu sama da yadda suke kula da kowa. Mutanen yanzu kuma 'Ya'yansu da matansu su ne a gaba sama da iyayensu. Ka bar uwarka cikin yunwa da talauci da babanka cikin yunwa da talauci da wahala, ka je kana narka miliyoyin kuɗi akan 'ya'yanka, alhali iyayen nan sun tsufa sun gaji. Idan mutum iyayensa suka tsufa, kamar yadda yake wajibi ne ciyar da 'ya'yansa, to wajibi ne ciyar da iyayensa, dole ne. Sannan wannan yana nuna mana, ki duba bawan Allah nan, ‘ya'ya ne fa yara ƙanana suna kukan yunwa, amma wallahi ya fi tausayin iyayensa akan ƙananan ‘ya'yansa. Ya ce ba zan ba ku ku ci ku sha ba sai iyayena sun ci sun sha. Yau haka muke? Kina zaune fa uwarki ita za ta miki duk wahalar da ta yi miki. Allah ya miki taimako kika yi aure kika faɗa babbar inuwa. Ziyara ma ba kya iya zuwa ki gaida iyayenki. ‘Ya'yan zamani su gaida, musamman wanda Allah ya jarabe ta iyayenta a ƙauye suke. Yanzu fa duk wanda ma iyayen suka faɗa ƙauye shikenan ya daina zuwa, ba a son zuwa ƙauye. Wallahi yara ba za su iya cin abincin ba, sauro da duhu ba haske, yaranmu ba sa shan ruwan rijiya. Amma ke na rijiyan kika sha kika tashi ai har kika zama budurwa aka ganki ana son ki. Da yawa yanzu ƴaƴanku bayan kun yi aure ƴaƴanku ba san kakanninsu ba san danginsu ba. Ina faɗin wannan da yawa yarinya budurwa za a ɗauke ta, in dai aka yi aurenta aka kai ta birni, to a can za ta je ta kafa duniyarta da zuri'arta gaba ɗaya. Ba ta ɗauko ‘ya'yanta. Dama mijinki kan yaushe ma zai ɗauko ‘ya'yanki ya kawo su wajen gidan iyayenki? Shi ma nasa iyayen ma ya kai ‘ya'yan wajen. To ko ziyara ba a yi. Hajiya, akwai kakar da fa bata san jikokin nata ba, labari kawai take ji. Kaka ce, ‘yarta ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku. Yanzu ba za a kawo min jikoki na an gansu ba, ba a kawo su ba har ta mutu. Bata san su ba. Ga motoci a gida, ga dama, amma ba za a kai su ba. Me yasa? Saboda talaka ce ita. Wallahi halin da muke ciki yau na rashin mutunta iyaye da rashin kulawa da su, Allah dai sawa'i. Bari ba ku kissar wani mutum. Na ba ku kissa ta farko ko? An riƙe ta? To zan tambaya. Kissar mutumin nan mai nono ko? To sai kissa ta biyu, sunansa Juraij shi kuma. Juraiju, Juraij. Juraij. Shi ma hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi a sahihinsa. Shi wannan Juraiju annabi ne ya ba da labarinsa, wani mutum ne mai tsananin bauta, mai bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da uwa mahaifiya tana raye bata mutu ba. Malama Juraiju saboda tsoron Allahnsa baya iya zama a cikin gari, sai ya fita wajen gari ya je ya gina bukkansa a wajen gari can, irin yadda gardawa suke kiskadi. A wajen gari can inda ba kowa, can ya je ya yi bukkansa, ya yi gidan sama, can yake hawa, bayi da aiki sai sallah. Juraiju bayi da aiki sai me? Sai sallah. Wata rana mahaifiyar Juraiju ta taso, tana son magana da shi, ta baro gida ta taka da kafanta ta je har dajin da yake sallah. Ki duba tausayin uwa, duba jin ƙayin uwa, da ƙafarta ta taka ta je wajen ɗanta. Kamar yadda yanzu mahaifiyarki ma in kuna gari ta fi zuwa ta gaishe ki da ke da jikokinta sama da yadda ke ke zuwa kina gaishe ta. Saboda iyayenmu kakanni zumunci. Yanzu duk wani tsofaffin da suke gabana shekara 60 70, wallahi duk sun fi mu zumunci. Tsohuwa ba ta jin tsoron zumunci, ba ta jin tsoron tafiya.
Za ta tattaka ta je ta gaida 'yan uwa da dangi. Wannan tsohuwa bata tsaya ko ina ba, sai ta je dajin nan ta samu ɗanta yana sallah. Ta tsaya a ƙarƙashin ɗakin tana "Juraiju, Juraiju, Juraiju," shiru, "Juraiju." Ashe Juraiju yana sallah. Malama, saboda hakkin iyaye, Juraiju yana sallah sai ya ɗaga hannu yana cikin sallah ya ce, "Ya Rabbi ummi wa salati." Yake faɗa a zuciyarsa, "Ya Ubangiji, ga ummi, ga uwata ta zo, wa salati, ga kuma sallata ina yi, wanne zan zaɓa ɗaya?" Gashi sallar doguwa ce yake yi. Kafin Juraiju ya yi sallama, tsohuwa ta yi zuciya ta tafi. Bayan wasu kwanaki can, shi kuma baya ma fita yawo, saboda kar ma ya je ya fita ya ga mata a waje, ko ya ga saban Allah, ko ya ga abun nan. Abincinsa ma kawo masa ake yi. Bawan Allah ba shi da aiki sai sallah. Kai, an yi bayan Allah a da. Allah ya azurta mu da yawan sallah. Allah ka azurta mu da yawan nafila. Tsohuwa ta sake dawowa. Juraiju bata ci sa'a ba, yaro kam yana sallah. Yace, "Ya Rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga mahaifiyata ta zo, ga kuma sallata, ya Allah, wanne zan yi?" Shi kuma bai yi tunanin ya yanke sallar ba, saboda ya halatta a sallar nafila idan iyayenka suna kiranka ka sallame ka je ka bi su. In manzon Allah ne ko ya kira ka, to shi kan wannan daman kawai zaka amsa ne dolenka. Jureju bai sallame sallah ba. Tsohuwa ta gaji ta sake tafiya karo na biyu. Allah sarki, abin tausayi, sai ta sake dawowa karo na uku bayan wasu kwanaki. Wallahi tana dawowa sai ta da yaron nan kuma duk yana sallah. To ita ta haifi kayanta, ya za ta yi da shi? Tana "Juraiju, Juraiju, Juraiju," yana "Ya Rabbi ummi wa salati, ya Allah, ga sallata ga uwata kuma." Kawai sai uwa ta yi mummunan addu'a, rai ya ɓaci. Ta yi mummunan addu'a a kan yaro ɗanta. To daga nan nake so ki gane ke uwa haɗarin sakin baki da yin mummunan addu'a a kan ɗa. Ta ce, "Ya Allah, yaron nan kakka ɗauki ransa sai ya ci karo da karuwai, sai ya yi ido biyu da karuwa." Kawai ta juya ta tafi. Ai malama, in dai uwa ranta ya ɓaci ta maka mummunan addu'a, ai ka shiga uku. Shi sa ina tausayin ki wannan budurwar da kike wai ba kya shiri da uwarki. Wai wata budurwa wai ana sulhunta ta da uwarta. Ko bara an kawo mana wata a nan, mun dai mata nasiha, muna fatan zan bincika in ji ta gyara ko bata gyara ba. Ba sa shiri da uwarta. Tana yarinya budurwa gatse gatse. Na ce, a haka zaki shiga gidan mijin ki je ki tara 'ya'ya, ke ma 'ya'yanki zo suna gaba da ke? Yau mahaifiyarki ko kullum a turmi take sawa tana dakawa, ai sai ki yunkura ki karkaɗe tabarya a bayan ki ce, "Mama, a yi haƙuri." Wallahi in dai uwa, ah to ke ai mace ce, ke ba kin san wahalar naƙuda ba, ba kin san wahalar shayarwa ba. Yanzu akwai ɗan da zai iya irga sau nawa ya tsotsi uwarsa nono? Kun san cewa yanzu akwai iyaye mata waɗanda ko azumi ba sa yi saboda 'ya'yansu shayarwa? Haka kurin yaro jariri ya takura maka ya hana ka yin azumi, ya barka da ramuwa. Ta ce in ya riƙe nonon nan yaron nan, in ya zuƙa ya zuƙa, ko da yake an ce 'ya'ya mata sun fi zuƙa, haka aka ce. Dama abinci ma kun fi ci ai. Duk wanda Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata, buhun masaransa ya fi karewa da wuri ai. To ko kuskure ne, ni dai an ce 'ya'ya mata sun fi zuƙa dai ko?
Ta ce in ya riƙe nonon nan ya rinka zuƙa, ya rinka zuƙa, sai na fara ganin dishi-dishi saboda duk ƙarfin ya tsotse shi. Wannan ta sa shari'a ta musulunci ta ba da dama in mace tana shayarwa, saboda tsotsattar da yaro yake, ya halatta ta sauke azumi. Amma yanzu dan girman Allah, daidai ne yaron wannan zamani ya zo ya saba uwarsa? To ba wannan ba, ciki fa yau wata tana da shi wallahi ba ta sace azumi ba. Wata ce da zarar na ɗauki ciki, in dai na ɗauki azumi to da yayyafa ruwa nake ƙarisawa. Ciki tun yana wata 3 ya hana ka azumi. Kin ga wannan ai akwai abin tausayi. Da haka wannan tsohuwa ta ji ɓacin rai. Bari mu ƙarasa kisarta. Ta daka masa addu'a marar daɗi. Ashe addu'ar uwa Allah yana karɓa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi al-Adabul Mufrad cewa annabin rahama ya faɗa cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar uwa ko addu'ar uba na alheri ko na sharri akan ɗansu. Da wuri Allah yake karɓa. Da wuri in dai uwa ta yi mummunan addu'a, musamman uwa, bakin uwa kamar reza yake wallahi. Wani ya ce Allah ma ya taimake ni kafin mu girma mata mutu. Allah ya taimake ni, an ce uwata mai zafi ce. Shi yasa lallaba su ake yi. To ya za a yi? Malama, ana nan wata rana a gari wata karuwa sai ta yi ciki. Karuwa ce ta je ta yi ciki, cikin shege. To kuma yin zina a garin abin kunya ne, abin aibu ne. Ku ji tun a dafa annabi yake ba da labari, zina abin kunya, zina kazanta, zina ba a yin ta, ba a so, wanda ya yi zina ya kunyata. Amma yau mace ta je ta ba da mutuncinta wa wani mutumin banza, me zai miki, me zai baki? Kin yi asara. Shikenan aka rutsa ta, aka ce waye miki ciki? Kawai sai ta ce Jureju. Jureju? Mutanen gari suka ce Jureju? Ta ce Jureju. Wani Jureju? Ta ce Jureju je mai wannan sallan. Kawai a gari sai aka ce ashe munafiki ne, sallar ta munafurci yake yi, zina yake yi da mata. Aka yi taro a gari, sarki ya kira mutane ya ce kowa da kowa ya zo, sai an ci mutuncin Jureju, sai an wulaƙanta Jureju. Ashe ciki yake wa mata? Inna lillahi wa inna ilaihi. Aka yi gayya, aka sa fadawa suka jijjiɓo Jureju daga masallaci, daga wurin sallarsa, aka kawo shi ƙofar fada. Aka kawo mace da ciki niki-niki kai. Wata riwaya ma aka ce da jariri a hannu. Sarki ya ce a tambaye su, ke a gaban mutane a gari. Ina so ku ga yadda suka ɗauki zina haɗarinta. Mu yau a banzan bazara bai kai ya kawo ba namiji yaudare ke lalata miki budurci. A banza wata yarinya ta ce ita wallahi ta yi kuskure. Me kuskure? Wallahi Allah ya sani saurayi ne ya yaudare ta. Kamar ya yaudare ki? Wallahi ya ci mutuncinta, zagin ki yayi, ita dai wallahi ta kasa bacci. Me ya faru? Ya yaudare ta, ya yi lalata da ita, yana gamawa ya kashe waya. Yau an neme shi sama da ƙasa an rasa. Wataƙila ya mata ciki, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Haka suke yi, tunda ya gama da ke sai gaba. Wani kuma ɗaukan hoton ta yayi da ya zo zai lalata da ita, tunda yanzu ba aminci. Ashe ya saka waya yana ɗaukan waya tana tsirara ya ɗauki hotonta. Ki mai da hankali, wallahi ina gaya miki wannan mazan wannan zamani ba su da garanti. Ya ɗauki hoton, ya ɗauki hotonsu suna lalata, ba ta sani ba.
Sai da suka gama sai ya ce ga bidiyo. Duk lokacin da ya tashi buƙatar ta sai ce in baki zo ba sai na saki wannan hoton a social media. Tsoron kar a sake wannan abu a social media take sake zuwa ya daɗa lalata ta. Kin je kin shiga ɗaki daga ke sai saurayi, kuna ta wasanni, kuna kaza, kin manta Allah, kin manta shari'ar Allah, kin manta hukuncin zina, kin manta mutunci, kin manta kima. Budurci ke kaɗai kike jin budurci? Ba za ki haƙuri ba ki na halal? Wannan abun kunya da me ya kama? To wannan matsalar zinan ta zama mana bala'i a cikin al'umma. Yanzu ta zama da yawa yanzu a garuruka yanzu da yawa da yawa idan za a yi aure sai an je an yi gwaji. Kin san me yasa ake gwajin nan? Me yasa ake gwajin namiji ai gwajin mace? Ku ba kwa ganewa ne? Ai ana yin wannan gwajin ne don a tabbatar yarinyar nan ko dai ta taɓa zuwa ta yi lalata ta je ta ɗauko cuta, kada su ɗauki yarinya su je su ba wa ɗansu mai cuta a jikinta. Duk wacce za a yi aurenta sai an kai ta asibiti an yi gwaji, kuma ya halatta, ba tonon asiri ba ne, don ba wanda zai yadda ya ɗauki ɗansa kammalalle mai kamala ya je ya haɗa shi da yarinyar banza mazinaciya. Kuma duk wanda ya kuskura ya auri mace mazinaciya to da wahala ta daina, ko bayan an kai ta gidan mijinta sai ta ci gaba da zina. Wannan samarin da suke lalata ta bayan ta yi auren ma za su bi ta, kai wani lokacin ita ma za ta bi su. Ku kare mutuncinku iyaye mata, ‘yan mata ku kare mutuncinku, zawarawa, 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 ku ji tsoron Allah, ku kame, karki yadda namiji ya ɗora hannunsa a jikinki, baka isa ba, da mutunci na ba za ka taɓa mutunci na ba. Wallahi aka kira Jurayj, aka kira mace karuwa a gaban sarki, ga fadawa da tsumagu abun duka. Eh, bawan Allah yana sallarsa ranan kan kin gadi sallar bata yiwu ba. Aka ce kewaye miki ciki? Kawai sai ta nuna Jureju, ta ce gashi nan Jureju ne. Aka juya aka kalli Jureju, aka ce kai magana, me yasa ka mata ciki? Yace ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba sai yau. Yawwa, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai yau. Yanzu ya ganta ko bai ganta ba? To addu'ar uwa, daman uwa ta ce ina addu'a kafin ka mutu sai ka yi ido biyu da karuwa. Ya yi ido biyu da karuwa ko bai ba? Shikenan, shikenan. Kin ga fa ba addu'a ta yi masa cewa Allah ya sa a yi masa kazafin zina ba, a'a, dan a nuna miki hadarin addu'ar uwa. Zafi ne bakin uwa zafi. Kin ga bayan yayi karo da karuwan ya kalle ta, ai ya kalle ta tunda ya mata magana, sun ci karo har sun yi zance. To bayan wannan ga kuma sharri da aka yi masa a gari, inda ba dan Allah ya kuɓutar da shi ba wallahi da kashe shi za a yi ranar. Wannan duka a dalilin addu'ar uwa. Aka ce kai magana, ya ce ban santa ba, ban taɓa ganin ta ba. To ai ga ɗanan an ce naka ne. Ya ce ba nawa ba ne. Ya ce a bashi jaririn. Aka bashi jaririn, ya ɗaga hannu ya bugi tumbin jaririn, haka hannunsa Jurej ya bugi tumbinsa, ya ce ya babus man abuk. Babus a yarensu a lokacin ana nufin me? Ya kai ɗan jariri. Man abuka, waye ubanka? A'a, Jureju, ya za ka yi mana haka? Kai ya za ka yi magana da jariri? Jariri zai magana ne? To bari ki ga matsayin bayin Allah, waliyan Allah. Don Allah kada ya kunyata Jureju. Wallahi sai gashi jaririn nan yayi magana. Da ya bugi cikinsa ya ce ya babus, ya me? Babus, ɗan jariri kenan a yarensu. Man abuka, waye ubanka? Kawai sai yaron nan jaririn nan yana cikin zanin goyo fa, kawai ya buɗe ido sai ce ra'iyal ghanami, ya ce wani mutum ne mai kiwon dabbobi a daji, shine ubana.
Allahu akbar. Jureji sai ya ce, sai nuna yaro ya ce, kun ji me ya ce? Kun ji? To mutanen gari gaba ɗaya suka ce, yau ai jariri zai magana. To kuma gashi an ji jariri. Allah ya ɗauki sautin jaririn nan, duk kowa ya ji. Allahu akbar, Allahu akbar. Yau abun mamaki, jariri ya yi magana. Idan Allah ya nuna karamcin uwa da matsayin uwa, kun ga dai uwa bakinta ya yi ko? To shi ma kuma Allah ya nuna addu'ar da yake da ibadar da yake, Allah bai kunyata shi ba. Wannan yake nuna wa malama, in kika dage da sallar nafila da karatun Qur'ani, kika dage da zikiri, wallahi ba za ki tozarta ba. Ko wani ya zo ya lalata ki, ba zai iya ba. Ko wata kishiya za ta miki sharri, sallar dare da ibada da azumin nafila da kike yi, kin fi karfinta. Ko shaidanu ne suka zo, sai Allah ya sa kin fi ƙarfin su. Jibril ya ce, a bani wuri zan tafi. To su kuma daɗin akwai adalci, ra'iyar ganami, mai kiwon dabbobi, mai kiwon dabbobi shine uban yaro. Ashe wannan mata sharri ta yi wa Jureju. Malamai suka ce daga nan wannan abin da yake nuna, ashe mutanen kirki duk inda suke zai iya yiwa a yi musu ƙazafi, zai iya yiwa a yi musu sharri, zai iya yiwa a yi wa mutanen kirki sharri. Duk kamewarki, duk hijabinki, duk niƙabinki, duk kaza kaza kaza, zai iya yiwa a ɓata miki suna. Kai ma zai iya yiwa a ɓata maka suna. Yanzu wannan ba a ɓata mai suna ba? To ba sabon abu ba ne mutum yayi abu a saba a ɓata masa suna. Ya za a yi da an zo da niyyar a dudduke shi, a kashe shi. Kin san me ya faru? Da suka je ɗauko shi ba, sai da suka rushe masa ma gidansa gaba ɗaya, ɗakin nan bukkan da yake sallah suka rugurguje ta. Sai sarki ya ce, za a gina maka gidanka da zinari, za a gina maka gidanka da azurfa, za a gina maka gidanka da kayan arziki da kayan alatu, za a maka na zamani, za a maka kaza. Ya ce, a'a, ba na da buƙata, a je a sari itace da ganye a yi min ɗaki na yanda yake kawai, a maida min shi haka, ni kam na tafi, zan tafi sallah. Haka Jureju ya kama hanya ya je ya ci gaba da sallarsa, karuwa kuma ta kunyata. Da haka malamai suka ce duk wanda ta je ta yi ciki a wani wuri, ta yi wa wani sharri, in dai bawan Allah ne na ƙwarai, kafin a mutu sai Allah ya kunyata ta. Duk wanda ta ɗauko ɗa a waje ta je ta yi tsiya, ta yi lalata, don yanzu yayin da ake yi kenan, yarinya budurwa kafin a yi aurenta ta yi 'yan zinace-zinacenta, Allah ya kiyaye, ba a sani ba, ashe da ɗan ƙaramin ciki aka ɗaura aure. Yarinya kan tun wata 5 a gida sai aka ga ciki ya fara girma, tana faman kukan wai naƙuda, naƙuda a wata 5. Wannan fa ya faru. Ta ce a kai ta asibiti, kafin a je menene, put ta haife shi. Uba ya ce wallahi ba nawa ba ne. Kin san me ya faru? Kafin a yi auren da wata 3, wata 4, ashe ta yi zina, ba ta sani ba, ta ɗauki ciki. Kuma ta ga al'adar ta ba ta zuwa, da yake ba ta da wayo. Duk lokacin da yarinya budurwa ta ga al'adar ta ta tsaya, to ko dai larura ciwo, ki je ki nemi magani. In dai wata ya zo ya tsallake baki ba, to ki nemi magani. In ba haka ba kuma wataƙila to in mai lalata ce, to ta je ta yi lalata, juna biyu ya samu, ciki ya samu, alamar an samu ciki, al'ada sai ta daina zuwa. Mai bin maza ga satar ansa na baki. Eh, da wata ya zo kin ji shiru, a woni wallahi, a woni ko bo a soiti ma mi wa miyata. A hallake, a hallakake, a halaka ko a halki yawa. Wallahi ni Kanawa sun cinye min Fulatancin nawa. Ina ga dai ya kamata na dawo na rinka yin wata 2, wata 3 a Gombe nan saboda Fulatanci na ya dawo. A halki wallahi. Allah, Allah ka shirye mana da 'yan matanmu. Allah ka shirye mana da 'yan matanmu. Allah ka sa su zama kamammu. Allah ka sa su zama masu mutunci. Ya Ubangiji, ka tsare musu darajarsu.
Allah ka raba su da ruɗin duniya. To kin ji illar addu'ar uwa. Da haka idan uwarki tana yi miki mummunan addu'a, Allah ya tsine miki, Allah ke dai Allah wadaranki, oh kin bano. Tunda uwarki ta riga ta miki mummunan addu'a, wallahi ba inda zaki je. Da haka iyaye ku kame bakinku, ku kama bakinku, ku daina yin addu'a mummuna. Saboda falalar iyaye an ce ya halatta a yi musu hajji idan ba su yi ba. Idan babanka ya tsufa ba zai iya zuwa aikin hajji ba, ka buga jirgi ka je ka kira sunansa, labbaika Allahumma labbaika, ka yi wa ubanka aikin hajji. Ana iya yi wa uwa umra, ana iya yi wa uba umra, ana iya yi wa baba ma aikin hajji, ana iya yi wa uwa ma aikin hajji. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas, daga Fadlu ibn Abbas, yace kana al-Fadlu bin Abbas, shi ma sahabi ne, annabi ya goye shi wata rana akan abun hawa. Suna cikin tafiya sai wata mata ta zo gurin manzon Allah. Faja'atuhum ra'atun min Khas'ama, wata mata daga kabilar Khas'ama, tastaftihi, ta zo tana neman fatawa a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fadlu dan Abbas yaro ne matashi. Faja'ala al-Fadlu yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi, sai Fadlu sai yake leƙawa ya ga yar yarinya budurwa, ita ma yarinya budurwa sai take kallon sa. Ha, annabi ya gane fa ana ɗan kallo kallo fa. Kai Fadlu kana bayan annabi, sai annabi ya gane Fadlu yana leƙowa yana kallon wa yar budurwa tana fatawa. Sai annabi sai ya sa hannunsa sai ya juyar da fuskar Fadlu cewa ka daina kallo, ba a son kallo, ya hana shi. Wannan yana nuna mana cewa idan budurwa da saurayi da budurwa aka haɗu, in saurayi da budurwa aka haɗu sai abin da Allah ya yi. A ɗauki hoto, a kama, a je a yi rawa, a je a yi waye, duka wannan sabon Allah ne. Shi yasa ake so a rinka raba tsakanin maza daban da mata daban. Ku yi haƙuri, ko karatu aka zo a ce wurin mata daban, wurin maza daban. Addini ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajha al-fadl ila shiqq al-akhar. Tace ya Rasulullah, bari ki ji malam baiwar Allah yar ƙwarai. Tace inna faridatallahi ala ibadihi fil hajj adrakat abi shaykhan kabiran la yastati'u an yathbuta ala ar-rahilati. Farillar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan bayansa dangane da aikin hajji ta riski mahaifina. Aikin hajji ya kama ubana, amma kuma tsoho ne dattijo, baya iya hawa bayan raƙumi ya zauna saboda tsufansa, in ya hau faɗuwa yake. Baya iya hawa bayan doki saboda tsufansa, in ya hau faɗuwa yake. Kuma ba za a je aikin hajjin nan ba, dole garinmu yana da nisa, ba jirgi, ba mota, ba keke a lokacin, ba babur, dabbobi ne ake hawa. Ta ce to ni yanzu gashi na zo aikin hajji, afa a hujju anhu, ya halatta na yi wa babana aikin hajji? Ki duba yarinya mace budurwa ta zo tana fatawa a wurin annabi cewa za ta yi wa mahaifinta aikin hajji. Yanzu ba mamaki babanki yana kabari, kin auri mai kuɗi, duk shekara sai kin je hajji, amma baki taɓa tunanin wannan shekarar bari ki yi wa babanki aikin hajji ba, baki taɓa yi ba. Kina ta zuwa umra, Alhaji yana ta kai ki umra kullum. Mahaifiyarki tun da take tana kabari bata taɓa zuwa umra ba, baki taɓa tunanin bari na yi wa mahaifiyata umra ba, baki kyauta ba. Yanzu ba kya so ke idan kin mutu 'ya'yanki su miki? Wannan baiwar Allah ta ce ya annabi, farillar Ubangiji ta riski mahaifina, ya tsufa gashi yana raye amma ba zai iya zuwa Makka ba, don Allah ya halatta in masa aikin hajji? Ashe in kin samu dama ya kamata ki yi wa babanki hajji, ki yi wa mahaifiyarki hajji. Manzo Allah ya ce na'am, wa dhalika fi hajjatil wada'. Annabi ya ce ƙwarai kuwa ya halatta ki yi wa babanki aikin hajji, kuma wannan abin ya faru ne a aikin a hajjatul wada'i, hajjin bankwana.
Wannan Imam Bukhari ne ya ruwaito shi, hadisi na 1855. Kenan yana cikin falalar iyaye akan mu, idan ba su samu damar yin aikin hajji da umra ba, a yi musu, a taimaka a yi musu. Allah ya ba mu ikon kulawa da iyayenmu. Allah ya ba mu ikon yi wa iyayenmu aikin hajji. Allah Ubangiji ya sa albarka a rayuwarmu, ya ba mu kuɗi da wadata da duk shekara za a je Arafa da mu. Allah ka kai mu, Allah ka kai mu, Allah ka fara kai ni kafin ka kai su. A yaya ba ku ce amin ba? To Allah ya sa mu tafi tare gaba ɗaya. Yawwa, ku ku tashi a Gombe, ni kuma na tashi a Kano. Ko duk da kun riga ku ne a gabar, amma jirgi na zai fi naku sauri, zan riga ku isa. Allah ka sa sai na sauka a Jidda in rinka jin labarin suna ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Zuwa aikin hajji falala ne, kuma in mutum ya samu dama, don Allah ya tuna da iyayensa da ba su taɓa yi ba. Ya rabbi ka ba mu dace. To abinda na kusa da ƙarshe da za mu tsaya a kai, menene hakokin iyaye a kanmu? Kyautata musu, kyautata duk abin da aka sani na kyautatawa. Kin ga ba sai na miki bayanin kyautatawa ba, kawai a yi wa iyaye. Kina kyautatawa ƙawa, kina kyautatawa abokiya, kina kyautatawa miji, to kyautatawan iyaye ya fi kowa, ya fi na kowa. Ba a zagin iyaye, ba a saba wa iyaye. Yana cikin manya-manyan zunubai, kaba'ir zunubi. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Amr, manzo Allah ya ce inna min akbaril kaba'iri, yana cikin manya-manyan zunubai, an yal'ana rajul walidayhi, mutum ya tsine wa iyayensa. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, ya za a yi mutum ya tsine wa iyaye? Suka ce duk wanda ya je ya zagi wani, duk wanda ya zagi wani, sannan wanda ka zaga sai ya rama, to ka jawo ubanka zagi. Idan baka so a zagi babanka, to kakka zagi baban wani. Wannan hadisin sahihi ne. A yi wa iyaye da'a, kada a saba musu. Da'atuhuma wa adamu ma'asiyati ma illa fi ma yughdibu Allahu azza wa jalla. A yi musu da'a sai dai in sun ba da umarni a aikata abin da zai sa Allah ya fushi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Lallai kada a yi musu biyayya idan sun yi umarni da sabon Allah, sun yi umarni da shirka, sun yi umarni da ainihin aikin banza. Kamar yanzu mace ta ce wa yarta ki je ki zina ki kawo mana kuɗin abinci, ki ce ba zan je ba ya mama. Kina mamaki ko akwai wadda uwarta ta gaya mata haka? Aikin banza, ki je ki nemo mana ko ma me za ki je ki nemo mana. Ko ma me za ki je ki nemo mana. Kamar mahaifiyarki ta sa ki rinka sata a gidan miji, ki zama gafiya, sato ki kawo. Ki ce mama kina cewa mama kina Kamar mahaifiyarki ta umarce ki ta ce in mijinki ya ce ki yi kaza, ki ce bara ki ba, saboda ba ta shiri da mijin. Ki shiru, ki ce mama ki yi haƙuri. Biyayya ga miji umarni ne na Allah. In na saba wa mijina wuta zan shiga, kamar yadda ke ma in na saba miki wuta zan shiga. Kin san wasu iyayen zaki mamaki, ke kan ai baki da hankali, kin makale masa, ina jin ma ya miki magani ne, ya sirce ki, wai ke soyayya, wai kina son miji. Wani da bai da mutunci har ya zo ya ce kaza, ya ce ana zuga ta ta yi wa mijinta rashin mutunci kenan. Uwa, wannan wace irin uwa ce mai zuga yarta ta saba wa miji? Ke da zaki ce ta yi da'a ta samu albarka, ke da zaki ce ta yi biyayya ta samu alheri, amma yau ke zaki buɗe bakinki ki ce a saba? To ba a yi musu da'a. Kamar mamanki ta zuga ki ta ce ba za ki zaman gidan aure ba, dole sai ki rinka bin bokaye, kar ki mata da'a. Akwai wadda ta ce uwarta ce take kaita gidan boka, wai ana neman mata maganin wai karbuwa a wajen miji, wai tana cikin kishiyoyi, wai dole sai kishiyoyin wannan zamani, wai sai da bin bokaye. Uwar da kanta take ɗaukanta ta kaita. Bokaye su je su yi ta barna. Daman mata da bokaye yan uwan juna ne, sai haƙuri.
Haka ne mana, an ce ai yawancin ku islamiyyar kuma ba ta hana ku zuwa gidan boka. Ga kunan a gabana kun taru sai kabbara ana karatu, ashe kuma in dare yayi can kuke zuwa gidan malam gobe da nisa. Don Allah ku daina yi. Duk ɗalibai mata Ahlus sunna na ƙwarai ba sa zuwa gidan boka. Yar bid'a ita take zuwa gidan boka, ko mai shirka ita take zuwa gidan boka. Me boka zai miki? Me ke jikin kashi? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Wai wani ne ya tara wai uban kashi, wai ya sa igiya wai zai tamke. Kashi zai ɗauru? Kana ja haɗewa zai yi, sai dai ka ɓata igiya. To me yake jikin boka da za a je nema? Miji ba a mallakansa da zuwa gidan boka. Hajiya, miji ba a mallakar miji da zuwa gidan boka. Ki ji da kyau, kin kashe kuɗinki a banza, kin yi shirme. Da yaya ake mallakar miji? Sujjada, sallah, Allah, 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 Allah ka jarrabe shi da sona. Allah, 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 Allah ka sa duk abin da na ce na alkhairi ya yi mini. Allah, Allah ka karkato min da shi. Allah ka bani ikon yi masa biyayya, shi ma ka sa ya bi ni ya taimaka mini. Allah kar ka sa masa sha'awan wata a duniya in ba ni ba. To an shiga wani fage kuma wannan addu'ar. Wata ta ce Allah, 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 Allah kar ka ba shi ikon ƙari, ba na kada ya ƙara. Kin ga wannan addu'ar fa ta ta'addanci ce. Wataƙila kuma Allah ya karɓa. Wata ta ce mai gidanta duk wadata Allah ya baka wadata, amma kada Allah ya baka wadatan ƙara aure. Ya ce in na ƙara fa kaji biyu zan siyo maimakon kaza ɗaya. Ta ce gwanda ɗayan da ni da ‘ya'yana mu haɗu mu yi haƙuri a kanta. Kishiya, me za a yi da kishiya? Allah ya tsare mu da sharrin kishiya. Ba ta son kishiya, amma kuma ‘yarta za ta aurar da ita a gidan kishiyoyi, tunda gidan alhaji ne ba damuwa. To ana mallakar miji da biyayya gare shi, ana mallakar miji da yin addu'a, ana mallakar miji da yi masa da'a da ladabi da biyayya. Bari ba ku wani labari da a garin nan ya faru. Mahaifina Allah masa rahama, da matarsa Allah ya mata rahama. Ai duk kun san adda su mai ai. Eh, ku kanana ne, ku me kuka ga wani eh ke kina lokacin ba baki a duniya ba. Da waɗannan dattawan nake. Muna yara sai muke cewa kai babanmu yana son matarsa wallahi. Me yasa? Adda su mai akwai riƙe miji, hidima, abinci. Tsohon nan in an masa abinci, duk abincin da aka kawo, in dai ba na adda su mai ba ne, in an kawo sai ya ce ya koshi. Amma in na adda su mai ne sai ki ga sai ya su da kwano. Muka ce baba fa mun lura fa hankalinka ya fi kwanciya akan abinci adda su mai. Yace ya fi ɗanɗano da zaƙi. Ashe adda su mai kam tana zuba magi sosai da gyaran miya da abinci sosai, ba ta wasa da miji. Wallahi tallahi ina muku rantsuwa, wannan mahaifina ne, har suka rabu a haka suka rabu da tsohuwan nan. Ya riga ta rasuwa, ita ta riga shi daga nan baya. A nan gidan lauya Magu ta ƙarisa, Allah ya mata rahama. Matar kirki, matar arziki. Ni tawa tsohuwar ta daɗe da rasuwa, ban da labarinta, muna yan ƙanana muna gara taya, don ka ba zan iya gane komai ba. Amin insha Allah ta'ala. Ai ladan karatun nan yana tafiya mata kabari, ai tana nan hurumi. Duk karatun da muka yi ana kai mata lada ai. Wanda ke ma ki dage ki haifi wani malam Abdallan guda biyu, guda uku, guda huɗu, guda biyar. Wanda ya fi shi ma, ko ba ka ba ne ba? To Allah saka da alkhairi. Za ku bi iyayenku? Kun shirya? To Allah sa albarka. To ina neman tsayawa. Inda zan tsaya yau shine menene abubuwan da suke nuna an saba wa iyaye? Menene idan mutum yayi za a ce ya saba wa iyaye? Abu na ɗaya, duk wanda ya sa iyayensa kuka to ya shiga uku. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa, ibka'ul walidaini min al-uquqi.
Duk wanda ya sa uwarsa kuka ko ya sa ubansa kuka, duk wanda ya sa uwarsa ko ubansa kuka, to ya saba wa iyaye, kuma sai Allah ya masa azaba. Umar ibn Zubair ya ce duk wanda ya kafa ido, ya sa idonsa a cikin idon ubansa ko uwarsa, kina magana kina kallon ƙwayar idon uwar da ta haife ki, ba kya ɗauke kai, wai ke fiƙaƙƙiya, wai ke mara kunya. Kamar yadda zaki je wata uwar tana cewa ni kike zirawa ido kina min kallon kaza ko? Umar ibn Az-Zubair ya ce kafa ido kallon reni wa iyaye saba wa iyaye ne, kuma sai Allah ya yi wa mutum azaba. Da haka idan mutum yana magana da iyayensa to kau da kai yake. Muhammad bin Sirina ya ce mammasha baina yadai abihi, wanda duk yayi tafiya ya wuce gaban babansa ko gaban mahaifiya. A tafiya fa za ku je unguwa, kika wuce gabanta ko ka wuce gabanta, ita tana baya kai kana gaba, ya ce faqad aqahu, ya saba wa iyaye. Yace sai dai illa an yamshiya yumitul adha an tariqihi, sai dai in ka tafi ka wuce gaba ka cire kaya, ka cire dutse wa ubanka ko mahaifiya, amma ba a tafiya da uwa da uba, uwa tana baya ɗaya yana gaba, ba a yi. Kin je wata tarbiyya ko? Da haka duk uwar da za ta yi tafiya da 'ya'yanta, ko islamiyya za ku je ko wajen tafsiri, 'ya'yan suna baya ke kina ina? Ko yaro ya wuce gaba don ya samu albarka a ce dawo baya. Kuma ya fi girmamawa ka ga uba gashi a gaba, 'ya'ya suna baya. Ko a mota ne kuwa, sai dai ka sa babanka a gaba kai kana baya. Sai dai in uban shi ya ga dama ya ce ya baka dama ka wuce gaba. Ku duba tarbiyya ta musulunci. Mujahid ya ce bai kamata ba uba yana duka ko uwa tana duka ka sa hannu ka tare hannun. Duk wanda uwarsa take dukansa ya tare ko ya riƙe hannun, to ya saba wa iyaye, sai Allah ya miki azaba. Da haka in ta zo duka kawai bayarwa za ki ta daka. A to ki gudu, shikenan ki gudu. Wannan karatu dai ina jin sai dai a bar mun shi a nan gurin. Ni ma da na zo karanta ni ce kai 'ya'yan zamanin nan ba za su gane karatun nan ba. Wallahi haka ya ce ga larabcin, la yanbaghi lil waladi an yadfa'a yada walidihi idza darabahu. Bai kamata ga ɗa ba uba yana duka ka ture hannun ubanka ko ki ture hannun mahaifiya, ba a yi. To 'ya'yan yanzu ba ma turewa ba, riƙe hannun suke yi. Wata uwa ta zo tana dukan ɗa. 'Ya'yan zamanin nan, yaron ki wallahi ɗan ƙarami shekara 12, shekara 10 ya fi ki ƙarfi. Ke fa kashinki ya riga ya tsufa. Ya ta ɗaga tana duka, yaro ya riƙe bulalan. Cewa take ka sake fa, ka sake, yaro ya ƙi sakewa. Ba za ta yi ta yi ta ƙwace, ta sa gwiwa ta ƙwata, yaro ya riƙe abu ya gagara. Za ka gani, za ka hajiya abu ya gagara ba za ki iya ƙwata ba, yaro ya fi ƙarfin ki, an ji kunya. Wace dabara ake yi? Kina ɗaga bulala da yaro ya riƙe ta, sai ki bar masa kayansa. In ba ka wallahi ko kokawa kuka yi zai faka da ki. Allah, ‘ya'yan zamani ne da ɗan ƙarfi ƙarfinsu. Ke kuma magi ya kashe ki gaba ɗaya, gwiwa ki babu ƙarfi. Kuna fahimta? To yaya mutum zai yi? Sai ya gudu. In an dake shi ɗaya biyu da kusa ya ce to ya isa haka, sai ya ɗan ƙara gaba. Haka ya faɗa. Imam al-Hasan al-Basri ya ce ko zama wuri ɗaya a gurin sarki baka zuwa ka haɗa mazauni ɗaya da kai da mahaifinka a wajen sarki, ba a yi. Haɗari ne, kuskure ne. Ba a zama inuwa ɗaya da uba sai da yardarsa. A cikin uba da abokanansa, yaro ya zo ya shiga ciki ya zauna, ba mamaki akwai maganganu na manya da za su yi. Uwa da ƙawayenta, kar ki shiga cikinsu ki zauna sai inda izininsu, saboda akwai maganganu na manya da ake yi. To amma yau 'ya'yanku a makwancinku ma ba sa kula da ku.
Kina kwance kina bacci, kin saki jiki, yarinya za ta zo ta banka da labule ta zo kanki, saboda baki koya mata tarbiya ba. Ba sallama yara suke shiga ɗakin iyayensu. Kana kwance sai dai ka ga yaro gatse gatse a tsaye a kanka. Ku daina yi, bai da kyau. A koya wa yara sallama idan za su shiga ɗaki: "Assalamu alaikum, in shigo?" Wata ta ce, "Wa alaikum salam, kar ka shigo." Daidai ne ta yi ai. Wani ya je ya shiga ya tarar da uwarsa, wata ta shiga ta tarar da uwarta ba a kimtsa ba. Ko musamman lokacin da uwa take tare da uba, ya kamata ku zama wayayyu. Akwai abin da ko ba a gaya muku a karatu ba, hankali ma ya kamata ya nuna muku ai. Babanki ya dawo yana tare da mahaifinki da mahaifiyarki, ya za ki zo ki shiga kansu ba tare da kin sallama ba? Ko sallama kika yi ko amsa, ki dan jira sai sun ce bismillah shigo. Amma ila ai matarsa ce ko ya halatta ai ya sake da ita, ita ma ta sake da shi. To ta ki shiga ki tarar da su a cikin wani yanayin da ba sa so wani dan adam a duniya ya gansu. To ya za ku rinka shiga kan iyayenku ba tare da kuna neman izini ba? Rayuwar Yahudanci ya ko bature ai yana cewa excuse, ko ba yana faɗa ba? Excuse mana, excuse me, a ɗan kimtsa zan shigo, a bani wuri. To yaya musulmi zai rinka shiga kan iyayensa ba tare da sallama ba? Da iyayen da ba su da tsari, ko yaushe wai yaro yana zuwa wajenki. Ki gaya wa yaro ƙarfe kaza, lokaci kaza, kar ka yadda ka shigo min ɗaki. Idan babanku ya dawo lokaci kaza, kar ku zo, ku tsaya a falo. Kai, akwai matar da ma in uban ya dawo suna tare a falo suna cin abinci, sai ta tattara yaran ta ce can ku koma ɗakin ku, je ku ta wasa. Duk wanda zai fito ya tsaya daga ɗaki ya kira ni, zan zo. Mai tarbiyya kenan. Ballantana ta saka kayan baccinta tana tare da mai gidanta, yaro da waɗanda suke ajiye yara masu wayo suna kwana da su. Akwai haɗari. Dan wannan zamani da yaro ya fara buɗe ido ya tara shi, ki miƙa shi wani ɗaki can gefe. Ku daina kwanciya da yara lokaci guda wallahi. Wai gata ne, wai kaza. Wata mata ta ce min, ni wallahi abin da mai gidana yake mun ba na jin daɗi. Ta ce yaro ne gatse gatse, ya girma ya yi wayo, wai za mu kwanta da daddare, wai sai ya ce wai ina wane? Ta ce kamar ya wai a kwantar da shi akan gado? Ce wallahi ba zan kwanta da wannan yaron a shimfiɗa yanzu ba. Shi ta faɗa da mai gidan, ni ba za ki zo ki raba da ‘ya'yana ba, ni ba za ki duba jahilci. Ya yaro ya girma, ya yarinya ta girma, za a haɗu a shimfiɗa ɗaya? A kai su ɗakin su kwanta. To amma akwai mazan da su kansu tarbiyyar mata addinin ma ba su da shi. Don Allah mu gyara gidajenmu, mu kula. Kuma mace ai tana da yancin a gidanta ta yi wa mai gidanta kwalliya da ado, ko cewa aka yi idan mai gida ya girma ya tara 'ya'ya manya, matarsa ba za ta yi masa kwalliya da ado ba? To akwai kwalliya da adon da zaki mijinki ne kawai zai gani. To ya zaki bar manyan 'ya'yanki 'yan mata budare da yara maza sun girma sun shiga sakandare ko suna firamare, sun girma suna gane abubuwa, su takura miki a rayuwarki ta aure? Tattara su ki waje da su, ku bani wuri ni ma in shakata da mai gidana. In ba haka ba sai ya je ya barna. Wani abu ne na zahiri da ya kamata ku fahimta ku gane. Allah ya ganar da mu. Alhamdulillah. Daga ƙarshe ana nuna min lokaci yayi. Ba a daka wa iyaye tsawa, ba a cewa iyaye dan me, ba a turbine wa iyaye fuska, ballantana juya a kallon juya ido ana musu kallon hadarin kaji. Shine annazaru ila alwalidaini shazaran. Ba a yi, ba a ba da umarni wa iyaye. Mama, miƙo min wancan, wata ki zaki ba umarni? Baba, da komin takalmi na, an ka zo fitowa ta mun takalmi na, uban naka? Abu ya lalace. Amma kuna mamaki, yan boko marasa addini, 'ya'yan zamani suna yi. Wallahi tana mota tana zaune, mama na manta gyale na, da Allah ta mun da shi. Ba a yi, ba a ba wa uwa umarni. Sai dai yaro ƙarami, jariri dan ƙarami, wannan kam shine shagwababbe, zai ce a masa, to shi ma lokacinsa ne. Amma kin girma katuwa da ke, kina ba wa iyayenki umarni?
Mama, da Allah indomi nake so in ci, dafa min indomi. Kina budurwa, kina fita hira da zance da saurayi, kina ba wa uwarki umarni ta dafa miki indomi, lafiyar ki kalau, ba ciwo ba cuta. Mama, da Allah zan tafi makaranta, kafin na dawo ki gyara min gadona. Wannan tana da hankali ko yarinyar nan? Ko dai taɓaɓɓiya ce? Ba a ba wa uwa umarni ko uba, ba a yi. Ba a yi. Haramun ne. Idan sun yi abinci ba a cewa bai yi daɗi ba. Shine intiqadu ta'amin ladhi ta'udduhu alwalida. Idan uwa ta yi abinci, mutum ya zo ya ce wallahi bai yi daɗi ba, haram ne. Haramun ne aikata haka. Ni yanzu wannan abincin an sani ba na son wannan, wallahi mama kin riga kin sani ni irin wannan abincin wallahi ba zan ci ba, bai yi daɗi ba, zo ka ɗauke a ba almajiri. Ba a yi wa uwa haka, ba a challenging, ba a sukan abincin da uwa ta dafa. In aka kawo abinci, uwa ta dafa abinci, idan ana so a ci, in ba a so a shiru. Shine ladabi da biyayya. Ko kuma in an baki dama, shiga kicin ki je ki dafa naki in kin nemi izini. Amma ta sha wahalar abinci, watakila babanki ne ya ce a yi masa irin wannan, ke kuma ki zo kina kushe ta, haramun ne. Tarku musa'adatihi ma fi amalil manzili, kin taimakawa iyaye aikin gida. Ana ganin uwa tana shara a batta, haram ne. Ana ganin uwa tana surfe a batta, haram ne. Ana sa uwa goge gilas, mahaifiya ta ɗauki tsumma tana goge gilas, yarta kuma tana chatting da waya a tirisita kujera, haram. Duk wacce ta ga uwarta tana aiki bata sa mata hannu ta taimake ta ba, to ta saba wa iyaye. Da aka saba wa iyayen fa ba fa zagi ba ne kadai, barin su ma suna aikin wahala ba a taimaka musu, saba wa iyaye ne. Malamai suka ce duk wanda ya bar ubansa yana aikin wahala bai sa masa hannu ba, ya saba wa iyaye. Malaman mu suka ce duk wanda ya ga ubansa da itace ko da ciyawa ko da kaya, bai je ya tari ubansa ya karɓa ba, yana kallon sa, babanka yana tura keke niki-niki da itace, ko babanka ya ɗauko kayan cefane, kana zaune kana kallo, ɗan zamani kenan. Wallahi yana kallon ubansa ya ɗauko niki-niki leda kayan cefane yana danna waya, ba zai tashi ya karɓa ba. Kamata ai in ka zo sai ka zo gabansa ka aje, ka zabga masa mari, ka ce ɗauki ka shiga da shi gida. Ya gane karatun ai. ‘Ya'yan zamani kenan, a kawo musu ba za su taimaka ba, a dafa su zargi, sannan kuma in sun samu wadata su manta da iyayensu. Kar wata ta bari tana wahala a gida, musamman 'yan matan wannan zamani. Ki sa ta ta yi aiki sosai. A gidana haka na ce wa iyalina, na ce kin ga duk wata yarinyar mace da ta taso a gidan nan, in rinka ganin ta a kicin. Lalle lalle doka ce wannan na kafa. Kar kuma in kuskure in zo in ga wata yarinya tana kwance, uwarta tana wahala, ita tana kwance. Doka ne a gidana, ba zan bari ba. Kuna tare, sai dai in shirin makaranta zaki, amma ki zo kina kwance kina budurwa, uwarki tana wahala, ta mun ta miki, wallahi baki isa ba. Wani wankin yaro, wani wanke fashi da famfas ɗin yaro, na ce ɗora mata ta je ta fara yi tun yanzu. In bata mana waye za ta je ta yi wani ƙato. Goge-gogen falo, kujeru, ko da 'yan aiki a gida tare da su ake yi. Wani zai ce min bana son 'ya'yana ne, tarbiya ne nake musu. To wanda ta koya aka koya mata, in ta je gidan mijinta ba za ta ƙi yi ba. Sannan kuma an koya mata tausayin uwa. Amma za ki zo ki tarar da uwa da yara 'yan mata, budurwar yarinya, wai uwarta malaria ta kwantar da ita, wai mai gida ya zo ya kwana da yunwa. Me ya faru? Wai hajiya malaria take yi, ba ta da lafiya. To ina yarta budurwa? Tana kwance. Mai gida ya zo ya kwana da yunwa. 'Yan mata da yawa gandan gandan ga sunan, sai riƙe manyan wayoyi na iska na banza, amma ba su yi abinci ba. Allah miki albarka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuna zazzare mai ido kamar gujiya, in an zo ana faɗan gaskiya sai ku zare ido kamar ba ku ba.
Maza maza ki shiga kicin ki fara yi tun yanzu. Wani markaɗe, wani daka, wani tankaɗe, wani kunun aya, wani zoɓo rodo, wani ɗan awara, wani ɗan ɗan wake, wani waye, duk abubuwa duk ki koya. Kakke yadda ki bar uwarki tana wani lokacin cewa zaki, "Mama, je ki huta, zan yi." In kin gama dafawa yayi daɗi yayi kyau, sai ki ce, "Mama, zo ki kai wa baba dan ya san ke kika yi." Eh, to ai kin ga kin rufa mata asiri, kar wata ran shi kuma baban nan ke zo ya zage ta, ya ce ai ba ma ke kike ba, ƴaƴana suke yi. Shi ma namijin zamani ba abin da bai zai yi ba. Ina so ku ɗauki wannan wa'azi, wallahi da kun burge ni. Kin yadda da ra'ayin uwa da uba. Ra'ayi uba ya faɗi abu a ƙibi, uwa ta faɗi abu a ƙibi, shi ma saba wa iyaye ne. Kin yin shawara da iyaye. Wani ya zo yana neman ki, ubanki bai isa ki shawara da shi ba. Wani ya zo yana neman ki, uwarki bata isa ki shawara da ita ba. Kin yin shawara da su saba wa iyaye ne. Kin neman izinin su akan lamari, kar ki yadda ki fara zance da saurayi ko wani ba tare da kin nemi izinin uwarki ba. Haramun ne yarinya ke, haram ne ki je kina hira da wani uwarki ba ki gaya mata ba. Haram ne ki fara alaka da wani namiji ubanki bai sani ba. Da ya fara miki magana a titi, ki ce ina da uwa, ina da uba, je ka bi hanyar da ake bi ka sanar da mahaifina. Ina da kima a garin nan, ba za a yi magana da ni ba sai ubana ya yarda, ni kuma ba watsatsiya ba ne yar titi. Tare da dukkan girmamawa da mutuntawa. Amma saurayi in ya rena miki hankali, a mahauta zai tsare ki, da yake arha ce ki butu alata. A tsare ki kurin. Wani ma in ya rena ki ma da fito zai kira ki, ya miki fito, da yake haka kike sai ki jiho kamar akuya. Wani a babur fa, a mashin zai zo, a boxansa zai zo ya fakin, da Allah ba ni lambar waya ki. To lambar waya kuma ake so? Haka zaki ɗauka ki bashi. Ya ta hira da ke yana waya da ke, ubanki bai sani ba, uwa ba ta sani ba, wallahi sabon Allah ne. Wani kuma ta hanyar ƙawarki, ƙawarki ce za ta ba da lambarki, ƙato ya ta kiranki yana ɗauke kewa, bai gaya ubanki ba. Ya hana ki bacci a banza. Duk wacce bata mutunta iyayenta akan neman aurenta ba, wallahi mijin in kin aure shi ma sai ya wulaƙanta ki. Kar ki kuskura ki yi magana da wani ba tare da yardar iyayenki ba, ko bazawara ce ki, ki sanar da iyayenki dan ki nuna kina da kima, kina da daraja, kina da matsayi. Ki gaya masa sai babana ya yarda, ya san cewa ke din mai tarbiyya ne. Amma a ce a kar a gaya wa mama, shekara 3 ana soyayya, ana ta baki abin duniya, abin arziki, amma ana ba za a gaya wa mama ba, baki kyauta ba wallahi. Kin neman izini lokacin da za a fita haram ne. Mutum yarinya ta ki neman izini idan za ta fita daga gida, ba ta nemi izinin uwarta ko ubanta ba. Yau ga kunan sai yarinya ta je ta yi ni ba a san inda ta je ba, ai ta buga waya ba a san inda ta je ba, musamman ta kashe wayarta a kasa gane ina ta je, ta fita uwarta ba ta sani ba, ko yaro ya fita uba bai sani ba. Ta da dukkan abin rikici a gida a gaban iyaye, ba a musu da jayayya a gaban iyaye, ba a faɗa da yaya a gaban iyaye, ba a faɗa da wani a gaban iyaye, ba a faɗa da miji a gaban iyaye, ba a ɗaga sauti a gaban iyaye, ba a yin fushi da zubar da hawaye da koke-koke a gaban iyaye, ana cewa ki shiru, ki shiru, wai kin ki ki shiru. Zargin iyaye a wajen iya a ƴan mutane, ni wallahi tallahi Allah ya sani babana ba mutumin kirki ba ne, a'udhu billahi. Ni wallahi tallahi ni dai uwa dai Allah ya jarrabe ni da uwa. Ke kam ke dai ai ina miki murna na ga uwarki, wallahi ni uwata ai rashin mutuncin da mamana take min ya isa, ni ban san ma wani irin tsana take min ba. Ba a yi, haram ne. Ko mugun halin uwarki, kar ki je ki zagi uwarki a gaban wata. Dan kirki ba yanda za a iya zagi iyayensa, ko yan giya ne ko barayi ne, sai dai kai shiru ka zuba ido. Zammul walidaini inda nas wal qadhi fihima wa zikri ma'ayibihima, faɗan aibin iyaye, zagin iyaye da tsine musu ba a yi, haram ne. Jefa iyaye cikin halin wayo Allah ni yasu, mutum ya je tafka uban sata, a zo a tattara ubansa a kai shi kurkuku, yaron ya gudu, haram ne. Ka je ka fasa wani kai, a neme ka a rasa, a zo a kama ubanka. Ki je ki tattaro fada da rikici, a zo a neme ki a rasa, a zo a hada da uwarki, haramun ne.
Almuktu dawilan kharij almanzili, mutum ya je ya daɗe a waje yana hira, uwa ta ki bacci, uba ya ki bacci, ana jiran Binta bata dawo ba, haram ne. Kar ki bari wani saurayi ya tsallake da ke lokacin da babanki ya ce kar ki wuce. Babanki ya ce ƙarfe 10 kin dawo gida, to kar ki yadda saurayi ya kai ki 11 ko ya kai ki 10:30. Lokaci yana ki ce a mahaifina ya ce in koma gida. Wallahi akwai iyayen da ba sa bacci sai sun ga ɗansu ya dawo. Haka ne? To yin zaman hira a waje, mutum ya ɓata lokaci, ya ƙi ya dawo gida da wuri, iyayensa suna jiransa, shi ma haramun ne, saba wa iyaye ne, haka malamai suka faɗa. Takura wa iyaye bi kasarati talabati, yawan bukatu, demand, bukatu, a bani kaza, a yi min kaza, a bani kaza, kullum a takura wa uba, roƙo, tambaya, uwa a matsanta mata, roƙo, tambaya, a tattakura musu da neman bukatun duniya, haramun ne. Kyale iyaye lokacin da suka girma suna cikin buƙatar taimako, sun tsufa, a ba su maganin ciwon suga an ƙi a taimaka musu, ciwon kafa an ƙi a taimaka musu, a ba su abinci mai kyau da zai ƙarfafa kashinsu ya ba su lafiya, fatar su ta yi kyau. Ke kin yi aure kin yi bul, ja kike kamar tumatir, mahaifiyarki ga ta nan kuma kamar gawayi. Kin samu wadata kin bar uwarki cikin wahala, haramun ne. Dukan iyaye ya isa kai. Duka, akwai masu dukan iyaye, duka wannan haramun ne. Ƙauracewa iyaye, a tafi a bassu, a watsa kashinsu, haramun ne. Yi wa iyaye gori, mama ba ni na sai miki atamfa ba, baba ba na yi maka kaza ba, ya zan yi ta yi ne ba a yabawa, ni wallahi ina ta yi amma ba a ma san ina yi ba, ni wallahi tallahi, to shikenan tunda haka ne ba zan ƙara yi ba. Ba a yi wa iyaye gori. Satar kayan iyaye shi ma haramun ne. Tafiya a bar iyaye, at-tagharrubu an walidaini, mutum ya tafi kudu ko ya tafi gabar ko ya tafi arewa ko ya tafi yamma ko ya sama ko ya ƙasa ko ya je wata ƙasa, ya tafi ya bar iyayen suna cikin matsi da wahala, haramun ne, ko namiji ko mace. Tamanni zawalihima, mutum ya ta burin wai Allah ya sa ubansa ya mutu ya huta, Allah ya sa uwarsa ta mutu ya huta, haramun ne. Uwa uba kuma kashe iyaye haramun ne, wanda yau a ƙasar nan an samu 'ya'yan da suka kashe iyayensu. Akwai ɗan da ya yanka uwarsa, haka ne ko ba haka ba ne? An yi ko ba a yi ba? To babu ɗan asara mara albarka irin ɗan da ya kashe uwarsa. Babu ɗan asara mara albarka irin ɗan da ya sababin mutuwar ubansa ya kashe ubansa. Akwai ɗan da ya sai da ubansa, tas ya karɓe kuɗin. Akwai wanda ya sa makami ya kashe uban. Akwai wanda a dare ɗaya ya kashe uwar ya je kashe uban kuma ya riƙe wuƙar. Akwai wanda ya ɗauki makami ya danna wa uban. Duk a ƙasar nan duk an yi, duk a jarida, duk a wayoyi, duk an nuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gyara halin mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu ikon biyayya ga iyayenmu. Wannan shine darasi guda uku da na yi muku akan abin da ya shafi harkar iyaye. To mun gama wannan darasi akan harkar bin iyaye, gobe kuma za mu hau sabon darasi da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya albarkace ku, Allah ya albarkace mu, Allah ya sa mu cika da imani, ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.